Kuma nan wurin ɗiban ruwan dattijai ne.
A ai mun jaye ga za mu.
A'a, sai kun sa su lungu, ba a son kyamara da ɗauko su.
In fara kai? Kai, kunna kunna. Shi wannan ma sha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اليوم يوم الأربعاء الموافق 20 من شهر ديسمبر عام 2023، الموافق 6 من شهر ربيع الآخر عام 1446، بحمد الله سبحانه وتعالى. اليوم نفتتح هذا البئر أو هذا المشروع، مشروع بئر مودة التي تكفلها يعني أم سلطان، والتي نفذته منظمة سنابل الخيرية، والتي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منها وأن يجعل ذلك في ميزان حسناتها، وأن يغفر لجميع أحبها، يعني أحباء، لجميع من ساهم في هذا الأمر. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياها في الفردوس الأعلى. وبعد، zan yi Hausa. طيب. Yau ranar Laraba, wanda ya daidai da 20 ga watan Disambar, shekara ta 2024, mun taru ne domin ƙaddamar da wannan aikin alkhairi wanda aka saka wa suna Bi'rul Mawadda, wanda wata muhsina mai suna Ummu Sultan ta bayar a yi domin al'umman wannan community da kuma wannan masallaci na Juma'a, Masjidut Taqwa, da ke nan Damba a garin Gusau. Wanda suka gudanar da wannan aiki shine Sanabil Charitable Foundation, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki nata, ya sanya shi a mizaninta, ya zame mata jagora zuwa gidan aljanna. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka wa duk wanda suka sanya hannu a cikin tafiyar da wannan al'amari. Allah Ubangiji ya haɗa mu da ita da dukan wanda suke irin wannan aiki alkhairi a ƙarƙashin inuwarsa a ranar da babu wata inuwa sai tasa. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Ina masu abin ɗauka? Ina masu kayan? Ina masu kayan ga?
Ina masu kayan?
Je ki tara kina ɗiba.
Dattijo ya magana da mun.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah saka mata da alheri. Addu'a yake yi, yanzu a yake yi, bai damu wasu sai gaskiya.
Ina yaran nan? Madalla, masu abin nan. Kin gani kin rasa, ba sai ku yi kokowa, a'a. Haba, kai, sai ka ɗiba. Sai ka ɗiba mana.
Ina masu jarkokin nan? Kamar guda shida nan.
Amma muna wannan alheri na borehole, muna godiya. Allah ya saka da alheri, ya sa mun ji daɗin wannan al'amari da ya zo, mun ka ji daɗin ƙara rayuwa cikin wannan al'amari. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya yi albarka sosai. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Eh?
Halima.
Halima, wace unguwa?
Damba.
Sabon Fegin Damba, bari wasa da ruwa. Ci gaba.
Halima.
Wace unguwa?
Sabon Hegin Damba.
Gashi aya muku borehole domin ku ɗauki ruwa. Kin ji daɗi ko baki ji daɗi ba?
Na ji daɗi.
Da ina kika ɗaukar ruwa?
Rijiya.
Akwai wahala kuma ko? Yanzu kuma sai ki kunna famfo.
To, mun gode.
Kun gode ko?
Mun gode, muna zuwa makaranta a domin ba mu zuwa da wuri, aikin ruwa ne. To yanzu ga nan an muna borehole. Mun gode, Allah sa albarka. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Muna godiya, alhamdulillah. Masallacin Juma'a ne na Masjid Takawa Damba. Kuma an zo an gudanar muna da wannan aiki na borehole, wanda ko can mun daɗe muna nema ne, muna buƙatar ruwan nan, muna wahalhala wurin ɗiba ga rijiya, wasu ma har suna zuwa haddam wurin ɗebo su. Yanzu gashi Allah ya kawo mana wannan al'amari, mun gode ma Allah, mun gode ma waɗannan jama'a da na jagorancin wannan abu ya kawo gare mu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Mun gode, mun gode.